Mexico Sheinbaum step up cartel fight after murder of anti-narco mayor. The cold-blooded murder of a crusading Mexican mayor who hunted drug traffickers from a helicopter has put pressure on President Claudia Sheinbaum to step up her fight against the country's notorious cartels. Outraged by the killing of Carlos Manzo, the 40 years old mayor of the city of Uruapan in Michoacan state, dozens of protesters set fire to public buildings over 2 days of demonstration across the region. Manzo, who shot to fame chasing gang members from the air in a cowboy hat, was gunned down at a public event Saturday, making Mexico's Days of Death. In just over a year as mayor in the country avocado growing heartland, he became known as the Mexican Bukele after El Salvador's popular gang busting president Nayib Bukele. His death stoked anger toward regional authorities, accused of failing to support him in the fight against the region's myriad cartels. He had a voice we were all waiting for, student Sofia Cases told AFP during a protest over Manzo murders. State Governor Alfredo Ramirez Bedolla of Sheinbaum Morena Party was buoyed by mourners at the Mayo funeral Sunday. Manzo killings come as U.S. President Donald Trump pressured Mexico to crack down on the ultra-violent gang who control much of the world drug trade. Sheinbaum reacted to the murder by announcing a joint drive by federal forces and local prosecutors to combat murders and extortion in Michoacan. Manzo was shot in the head despite heavy security. He was highly critical of Sheinbaum's mentor, ex-President Andres Manuel Lopez Obrador, or AMLO, who advocated an approach of hooks, not bullets, to areas plagued by drug trafficking. "These are the hooks we give to criminals," Manzo wrote on Facebook in May, alongside a video of a helicopter chase of suspect thieves. Sheinbaum has distanced herself from AMLO approach since taking office a year ago. Under her watch, Mexico has extradited 55 senior cartel leaders and other fugitives to the United States, made record hauls of fentanyl, the opioid blamed for thousands of U.S. overdose deaths, and stepped up intelligence gathering. She pointed to a drop in homicide, which averaged 59.5 cases per day in September compared with 86.9 in the same month in 2024, as proof her strategy is yielding results. Security expert David Saucedo said the drop in murder could, however, be due to the emergence of hegemonic cartels that specify areas under their control rather than more effective policing. Fit up. Manzo death underscore the risk to local politicians and community leaders who dare take on Mexico bloodthirsty cartel. In Michoacan, drug traffickers supplement their income by extorting local farmers. Carlos Bautista, an avocado producer and friend of Manzo, entered local politics because he was fed up with violence after his father was held for ransom. He too has been threatened. "We are afraid, but we will endure it," he told AFP by telephone. 2 weeks ago, Bernardo Bravo, leader of Lemon Growers Union of Michoacan, who was also vocal in his condemnation of criminal gangs, was murdered. 2 days after Manzo murder, NBC News reported that the Trump administration was training troops for a potential attack against cartel on Mexican soil. An operation inside Mexico will mark a dramatic escalation of Trump's military campaign against Latin American drug traffickers. So far, Mexico has been relatively spared by U.S. strike on alleged drug boats in the Caribbean and Pacific that have killed at least 65 people in recent weeks. Cecilia Farfan of the Global Initiative Against Transnational Organized Crime said Manzo murder was likely to be used by supporters of U.S. intervention as evidence of the need for action. Sheinbaum dubbed the Trump whisperer for her ability to win the ear of her U.S. counterpart, however, discounted the likelihood of such attack. "They won't happen," she insisted on Thursday. Abubuwa da dama ne dai da suke ta faruwa bayan Bayan mutuwar Manzo, wa'inda wannan abubuwan su gagarumin matuƙar tawa da al'umma hankali a birnin Mexico, inda Sheinbaum, wato wanda shine shugaba a nan, yake ci gaba da gudanar da faɗa. Wato shi dai kashe Mayo da aka yi, wato kashe Carlos Mayo ɗan shekara 40 a duniya a nan birnin na Uruban, kashe shi ya gagarumin matuƙar tawa da dubbannin al'umma hankali, wanda hakan ya sa dubbannin al'umma suka fito suna gudanar da zanga-zanga, inda suke ganin cewa kamar tabbas fa kwata-kwata babu wani adalci a wannan lamari, inda suke ganin cewa ya zama dole sai mahukunta sun shiga cikin wannan al'amari. Sai dai kuma cartel dai sun jima suna cin karnukansu babu babbaka a wasu ƙasashe. Bari kuma mu koma can rahoton wato Ghazala Hashmi. Shin wace ce Ghazala Hashmi, musulma ta farko da ta zama gwamna a Amurka? Nasarar da ɗan takarar jam'iyyar Democrat Zohran Mamdani ya yi ta lashe zaɓen magajin garin New York ta fi jan hankali, amma ba shi kaɗai ne musulmi da ya kafa tarihi ba a ranar Talata. Takwararsa Ghazala Hashmi ma ta yi nasarar cin zaɓen ƙaramar gwamna, wato Lieutenant Governor, inda ta zama mace musulma ta farko da ta samu nasara a zaɓen jiha baki ɗaya a faɗin ƙasar ta Amurka. "Mun samu nasara ne saboda damarmakin da ake da su a ƙasar nan," in ji ta cikin jawabin nasarar da ta yi. Hashmi ta doke ɗan jam'iyyar Republican John Reid, wanda tsohon mai gabatar da shiri ne a kuma ɗan luwaɗi ne na farko da ya yi takara. Matar da aka haifa a jihar Hyderabad ta India a shekara ta 1964, Hashmi ta koma Amurka tana 'yar shekara 4 tare da mahaifiyarta da ɗan uwanta. Sun sauko a Georgia tare da mahaifinta, wanda malami ne a jami'ar Georgia Southern University. Ta girma daidai lokacin da ake fama da wariyar launin fata a makarantun gwamnati. Ta kammala sakandare da sakamako mafi kyawu kafin ta yi karatun jami'ar Georgia Southern University da Emory University da ke Atlanta. Ta shafe kusan shekaru 30 a matsayin Farfesa adabi da kuma jami'ar mulki a Virginia kafin manufar Trump ta hana wasu 'yan ƙasashen musulmi shiga Amurka da ya ƙarfafa mata gwiwar neman takara a shekara ta 2019. Hashmi ta siffanta yadda ta fuskanci lokuta na ƙalubale a matsayinta na musulma a Amurka lokacin mulkin Trump na farko. "A lokacin na ji akwai buƙatar na samu damar fitowa bainar jama'a domin mayar da martani kan waɗannan lamura," kamar yadda ta bayyana a wata hira da ta yi a shekara ta 2020. A shekara ta 2019 ta nemi kujerar sanata ta jihar, wadda ɗan Republican ke riƙe da ita, kuma ta yi nasarar da ba a tsammanta ba, ta zama mace musulma ta farko a majalisar dattawan jihar Virginia. A wannan shekara kuma nasarar tata a matsayin ƙaramar gwamna Virginia ta samu ne bayan alkawarin inganta ilimi da faɗaɗa inshorar kiwon lafiya da kuma kare haƙƙin zubar da ciki. Yayin jawabin samun nasarar ranar Talata, Hashmi ta sake tuna wa magoya baya dalilin da ya sa ta tsunduma siyasa. "Na so ne na mayar da martani, ba wai kawai na zauna kallo ana kallawa wasu al'ummomin sharri ba." Babban aikin Lieutenant Governor ko kuma ƙaramin gwamna a Virginia shine shugabancin majalisar dattawan jihar. Sai dai ba shi da ƙuri'a a majalisar har sai lokacin da aka samu kunnen doki kan wani lamari, inda za ta kaɗa tata ƙuri'ar domin samun rinjaye. A jihar ta Virginia, Hashmi ce za ta gaji gwamnan jihar duk da lokacin tsautsayi ya sa ita ce za ta gaji gwamnar jihar duk da lokacin da tsautsayi ya sa ya mutu ko ya sauka daga mukaminsa. Sannan za ta zama muƙaddashiyar gwamna idan ba shi da lafiya ko ya yi balaguro fiye da kwana 20. Shi ne dai aikin da wato ita za ta dinga gudanarwa a majalisa.